Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya taya Nafisa Abdullahi Aminu mai shekaru 17 da Ruƙayya Muhammad Fema mai shekaru 15 da kuma Hadiza Kashim Kalli murna bisa nasarar da suka samu a gasar Teen Eagle ta duniya da aka gudanar a birnin London, ƙasar Ingila. Nafisa ce ta lashe kyautar gwarzon ɗaliba a fannin ƙwarewar harshen Turanci, yayin da Ruƙayya ta zama ta farko a muhawara, Hadiza kuma ta samu kyautar zinariya a matsayin mai hazaƙa. Shugaba Tinubu ya jinjina wa waɗannan matasa na Najeriya da suka ɗaga tutar ƙasa a idon duniya, yana mai cewa wannan nasara alama ce ta hasken makomar ƙasar. Ya kuma yaba da irin gudunmawar cibiyoyin ilimi da gwamnatocin jihohi wajen haɓaka ƙwarewar ɗalibai, yana mai cewa hakan na nuna ingancin tsarin ilimi da ƙasar ke da shi wajen haifar da matasa masu ƙwarewa da basira. Shugaban ya ƙara jaddada cewa ilimi ginshiƙi ne na ci gaban ƙasa, wanda ya sa gwamnatinsa ke zuba jari a fannin tare da cire ƙalubalen kuɗi ga talakawa masu neman ilimi ta hanyar NELFUND. Ya yi kira ga Nafisa da Ruƙayya da kuma Hadiza da su ci gaba da jajircewa a karatunsu, yana masu fatan samun nasarori a gaba. Ƙarshen rahoton kenan.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.